Babi na biyu kuma, kamar yadda ta ce washe gari da safe za ta zo domin ganin abin da ya wakana, to bata manta da hakan ba, ta yi alkawari hakan, shi yasa hakan dai shi ya wakana. Ƙarfe 7 na safe ya yi mata a gidan Hafiz. Hafiz yana da ajin safe ƙarfe 8, hakan ne ya sa shi ya tashi ya gama shirinsa tun safiya. A lokacin da yake shirin fita daga ɗakin ne ya ji mai gadin gidan nasa yana janye gate. Mamakinsa kuwa sai ya ga motar Hajiya ta shigo cikin gidan. Yana ganin ta ya ji gaban shi ya faɗi, ya saurin fitowa falo, a ran shi yana faɗin, yau kuma da wanne ta zo kuma? Dukansu suka haɗu da shi a falo, sun kuya ya gaida ita, ya ce mata, "Hajiya, lafiya haka na ganki da sassafe? Kamata ya idan wani abu ne ki mini waya na kawo miki ko na zo." Ta katse masa hanzari. "Ka gama ubana? Na ce ka gama ubana? Kana mini magana irin haka? To bara ka ji dalilin zuwa na. Na zo ne na ga shin ka aiwatar da umarnin da na gaya maka ko yaya, ko baka cika ba." Subhanallahi, abin da ya faɗa a ran shi kenan a hankali. Ni kuma na ce, "A'uzu billahi, au har ne za ka yi wa tasbihi Hafizu? Saboda na baka umarni shi yasa za ka nemi tsari da ni daga wajena? To shi kenan, ka nemi tsari daga shaiɗan. Ka nemi tsari daga shaiɗan saboda shaiɗan ne ni ko? Wadda baya bin umarnin mahaifinsa kuma menene shi? Mahaifiyarsa Amin waye shi? Yanzu ina Zinatu take? Ina ka barta?" Yayi shiru, bai iya bata amsa ba kuma bai ce mata komai ba. "Ina Zinatu na ce maka? Kana ji na fa ina maka magana, baka bani amsa ba." Ya buɗi baki da ƙyar ya ce mata, "Tana ɗaki a kwance." Ta jijjiga kai. "To da ka fito ka barta, idan tana da buƙatar wani abu fa?" Ya juyar da kai. "Hajiya, ki haƙuri, gaskiya ne ban fahimci abin da kike nufi ba." Ta zuba masa idanu. "Kana son na maka gwari-gwari ko kuma kana so na barka kai tunani akai? Da kin faɗa mini yadda zan gane zai fi sauƙi. Hajiya, ina so ne in san wani hali ka barta, tunda dai na baka umarni akan cewa lallai yau sai ka kwana da ita jiya." Kamar yadda ta buga masa guduma akan tsakiyar kirjinsa haka ya ji. Ya yi saurin saka hannun shi ya dafe ƙirjin shi. "Hajiya, sai dai ki haƙuri. Magana ta gaskiya, babu abin da zai sa na iya aikata haka. Ba hurumin ki ba ne wannan. Kina iya bani umarni akan na aure ta, amma banda ki bani umarni akan na kwanta da ita. Please Hajiya, ki haƙuri." Ya ci gaba da faɗa mata. Tun yana iya buɗar bakinsa ya kai ga yayi magana, har sai da kawai ya kasa motsawa, har lokacin hannunsa na dafe a ƙirjinsa. Da yake yana tsaye ne, sai ganinsa kawai ta ya yanke jiki ya faɗi. Ganin irin faɗuwar da ya ne ya sa ta sa ihu. Abinka da jikin girma, bata iya yi masa komai ba. Haka ya sa ta ji tana ji tana gani sai da ya kai ƙasa, ta tallafo kansa tana faman jijjiga shi, amma babu alamun ko numfashi a tare da shi. Hakan ne yasa ta bazama harabar gidan da gudu tana faɗin, "Kai, ku taimake ni, ku taimake ni." Ganin yadda ta fito ne direban ta da mai gadi suka yo kanta suna tambayar ta, "Hajiya, lafiya?" Ta soma nuna musu cikin falon tana faɗin, "Hafizu ne." Ai ba su jira ma jin me za ta ce ba, suka sa kai suka shiga, suka same shi yana yashi a tsakiyar falon, rai a hannun Allah. Kai tsaye suka ɗauke shi suka yi waje da shi. Suna zuwa aka sa shi a mota suka nufi asibiti da shi. Suna zuwa aka shiga da shi emergency. Nan take likitoci suka yo kansa domin ganin sun ceto rayuwarsa. Haka suka yi ta fama a kansa, da ƙyar suka samu bugun zuciyarsa ya dawo daidai. Bayan ya samu damar sai ta komai ne suka jona masa ƙarin ruwa da allurai a cikinta, sannan suka ɗauke shi zuwa ɗaki na musamman. Tunda aka shiga da shi, Hajiya take cikin yanayin tashin hankali, take tunanin to ta yaya za ta taimake za ta yi inda ɗanta idan ta rasa Hafizu, abinda duk cikin 'ya'yan da ta haifa babu mai mata biyayya sai shi. Shi ne kaɗai mai mata duk abin da ta sa shi, baya mata musu. Kai, anya ko ba za ta haƙura ta ƙyale shi ba? Amma kuma idan ta rabu da shi, hakan yana nuna cewa amincin da ke tsakaninsu da Hajiya Salamatu ya zo ƙarshe kenan, domin Zinatu tana da fada mai girma a cikin ranta. Hakan ne ya nuna mata kenan idan Zinatu ta rasa abin da take so, ita ma za ta shiga damuwa, za ta shiga wani irin yanayi. Lallai kuwa da babbar matsala. Kuma Hajiya ba ta ƙaunar ganin Zinatu a cikin wani irin yanayi na damuwa. Don haka ne idan ta bari tausayin ɗanta ya shiga ranta, to lallai babu makawa Hajiya Salamatu za ta ji wani irin yanayi, ta rasa ta kenan. Tana zaune tana ta faman sakawa da warwarewa a cikin ranta, tana gama wannan tana tunanin wannan. Ta saukar da waya da wata nauyar ajiyar zuciya. A hankali ta ce, "Allah ya baka lafiya, amma ina nan akan ƙudurina, babu makawa sai na cika shi." Ta ɗauko waya ta soma kiran yan uwansa.
Tana faɗa musu halin da ya shiga. Kafin wani lokaci dukansu suka zo asibitin. Lokacin da likitan ya duba shi ya fito daga ofis, ya tsaya ya nemi ganawa da 'yan uwansa. Nan da ya Usman da ya Khalid suka tashi da zummar su bi shi. Kai Usman, ka tsaya mana. Shi ya bi shi tunda ban ga abin da zuwan naka zai tsinana ba. Cikin sanyin jiki wanda aka kira da Usman ya dawo. Yana tsaye ya ji ba zai iya tsayuwa ba, kawai ya juya zai fita. Nan wanda aka kira da suna Khalid ya kamo shi ya ce masa, ina zaka? Ai wallahi kana tafiya ne ma tafiya zan yi, sai dai ta nemo wani ya tsaya mata. Ya kalle shi ya rasa yadda zai. Haba Khalid, me yasa kullum kai zuciyarka take a sama ne? Na sha faɗa maka ka dinga risinawa kana biyayya ga umarnin Umma. Yanzu zaka zo mu shiga ko kuma yaya? Amma fa ka ji maganar da ta faɗa ko? Hajiya da ta hurga masa harara, haba Khalid, kai da Allah wadaran halinka wallahi. Na rasa yaushe zaka fahimci waɗannan mutane ba masoyanku ba ne, maƙiyanku ne. Jin hayaniya ne da ya soma yawa yasa tana neman yin yawa, yasa likita ya musu magana. Wannan ba wajen hayaniya ba ne fa, ya kamata ku saurara mana saboda yawan surutun ku yayi yawa. Khalid da ya bi shi da kallo yana kaɗa kai ya fita daga wajen. Usman ya bi bayan shi suka shiga ofis, ya nuna masa kujera ya zauna. Ya kuke da mara lafiya? Ƙanina ne. Ya ɗan yi shiru yana kallon sa. Ko ka san abin da ya same shi? Ya girgiza kansa. To su waye suka kawo shi nan asibitin? Ya soma gajiya da tambayoyin da yake yin nan, idan dai da sabo sun saba da wannan asibitin tunda suke zuwa ana duba su. Ina gida ne aka mini waya wai an kashi asibiti. Zan tsaya yin tambaya akan meye ne, suwa suka kawo shi ko kuma me ya same shi? Na ga dai nan shine wajen zuwan mu idan wani a cikin iyalanmu baya jin daɗi. Likita ya shiru yana kallon sa kamar ba zai masa magana ba, sannan ya ce masa, abin da ya sa na yi maka wannan tambayar domin ina so in faɗa maka halin da ɗan uwanka yake ciki ne. Magana ta gaskiya ya sa damuwa mai yawa a ran shi, wadda idan bai cire ta ba to hakan zai iya zamar masa matsala a rayuwarsa. Domin yanzu yana matakin da ya kai zuciyarsa ta soma kumbura. Idan har ta ci gaba da kumbura, hakan yana iya buƙatar baya buƙatar ɓacin rai ko kuma nema masa abin da zai sa shi nishaɗi. Don haka yanzu matakin da zamu ɗauka, zamu riƙe shi a nan sai mun ga ya samu sauƙi. Usman ya shiru yana kallon likitan, zuwa can ya ce masa, subhanallahi, yanzu Hafizu shine ya shiga wannan hali har ma zuciyarsa ta soma kumbura. Likita ya ɗaga masa hannu. Cool down my friend, addu'a ya kamata ku yi masa tunda ya zama muku dole ku zauna kuna ba shi haƙuri da ƙwarin gwiwa idan kuka je zuwa gare shi, kuma ku yi ƙoƙarin ganin duk wannan damuwa da ke damunsa kun yi masa maganinta. Ya saukar da ajiyar zuciya ya ce, to za mu iya ganinsa? Me zai hana? Za ku iya ganinsa mana, ba wata damuwa ai. Kada dai ku dame shi da hayaniya da yawan magana a wajen. Muna so idan ya farka ya tashi babu sauran damuwa a tare da shi. Ya yi wa likita godiya ya fita. Yana fita suka haɗa idanu da Hajiya da ta zabga masa wata harara ta ja tsaki ya kau da kai, sannan ya shiga ɗakin da aka kwantar da Hafizu. Yanda ya gan shi hakan ne ya soma tambayar kanshi, yaushe Hafizu ya soma rashin lafiya da ya zabge ya koma haka? Yau da duka duka sati 2 da suka gabata da yin aurensa. Hakan ya nuna cewa yana fama kenan da tunani kala-kala a ran shi. Bai samu wata amsa daga cikin abin da yake son samu ba. A hankali ya matsa zuwa bakin gadon shi ya tsaya yana kallon shi. Ya sa hannu ya taɓa goshinsa, babu wata jijiya da take motsi a jikinsa a lokacin. Iska ma in ba shi da ikon shaƙa da kansa sai da taimakon oxygen. Ta nan ne ma yake samun damar jan numfashi. Ya jima yana kallonsa, bai san ma lokacin da hawaye suka zubo daga idanunsa ba. Zamantowar shi daman Allah ya yi shi da raunin zuciya, haka yasa ba zai iya juran ganin Hafizu a halin da yake ciki ba. Hannunsa ya riƙe da hankici yake gogewa, waɗanda suka sake fitowa ma haka ya fito da Hajiya. Ganin yadda ya fito yana share hawaye ne yasa ta tashi cikin zafi. Me yake faruwa kuma wani hali ka same shi? A hankali ya ce mata, Hajiya ki haƙuri, Hafizu yana buƙatar addu'anki, yana buƙatar hakan. Yana kammala faɗa mata haka ya fi sa kai ya fice, ya bar ta a tsaye tana juyawa tana bin shi da kallo. Cikin ranta ta ce, mugu, idan ma kana masa fatan ya mutu ne to kayi kaɗan, sai dai kai ka mutu. Tana kammala faɗan hakan ta juya za ta shiga ɗakin, aka yi mata magana. Hajiya ki saurara, ba a buƙatar ki shiga ɗakin nan a yanzu. Ta juya tana kallon wanda ya mata magana. Kana nufin ba zan shiga na ga ɗana ba? Ya gyaɗa kai. Kusan hakan ne. Dalili nake son ji aito. Ka'ida ne na asibiti ta ba da hakan. Don haka ki yi haƙuri ki jira nan da wani ɗan lokaci. Ta jima tana juya maganganun a ranta, amma ta koma ta zauna ba dan taso ba. Usman yana fita ya soma wage-wage yana son ganin ina Khalid yake.
Yana ganin sa ya nufo wajen da yake, ya ce masa, "Me likita ya ce maka?" Ya ce yana buƙatar addu'ar mu. Allah ya bashi lafiya. Ya kaɗa kai yana wani abin na daban. Usman ya shiru yana kallon sa da mamaki. Wai wani irin mutum ne kai haka dan Allah? Ya juya yana kallon sa, me ka gani kuma? Me nayi? Na ga fa matsala ta dan ta samu dan uwanka, amma kana nuna halin ko in kula akan haka. Ai gani nayi cewa aka ce mu yana buƙatar mu masa addu'a, kuma na masa addu'a. Kaga kenan duk abin da ya samu Hafiz, Hajiya ita ta janyo masa. Shi ya sa ma yake tirsasa wa zuciyar shi yana yin abin da ba shi yake so ba. Wallahi kuwa na yi rantsuwa babu kafara a cikin ciwon nan nashi yana da nasaba da auren da ta tirsasa shi. Wai me yasa hajiyan ku bata muku abin da ya kamata ne kam? Dan Allah me haka? Ni ina takaici da ya zamana da na fito a cikin 'ya'yan Hajiya. Hannu ya sa yana ƙoƙarin toshe masa baki. Me yasa baka tauna maganan ka ne wadda zaka faɗe ta? Kana son ka ce min da ni da kai zaka zaɓa wa kanka uwa kenan, da zaka zaɓe ta a matsayin uwa? Kwarai kuwa, don haka ina son ka sani cewa ita ɗin dai ita Allah ya ƙaddara, dole ka bi ta. Idan kuma baka bi ta ba, wallahi ba za ka ga da kyau ba. Duk halinta to mahaifiyarka ce. Don haka ina so ka yi haƙuri, ka daina furta mummunan kalma akan mahaifiyarka. Haba yaya, ya ɗaga masa hannu, ni dai na faɗa maka, idan ba za ka faɗi alheri ba ka yi shiru. Wannan faɗi ne daga bakin fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ya juya ya koma gefe ya zauna yana ma rasa abin da ke masa daɗi game da wani yanayi. Gumi ya fara fito masa daga jikinsa. Nan ya sa hankicif yana gogewa gumin da yake fitowa daga jikinsa, yana ce mishi, "Cool down my brother, addu'a ya kamata mu dinga yi, da ikon Allah zai dawo daidai kuma zai kawo mana sassauci cikin rayuwa. Don haka yanzu ka tashi mu koma gida mu faɗa musu halin da ake ciki." Nan ya rarraba ya tashi, suka shiga mota suka tafi. Wannan kenan babi na biyu a cikin littafin Sanadin Biyayya.